Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 22 a zirin Gaza. Mutum bakwai sun halaka a wani haɗarin jirgin sama a ƙasar Mexico. Philippines za ta sayi makamai masu linzami ƙirar Amurka don kare tekunta. Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 22 a zirin Gaza, cikinsu har da yara biyar, a cewar jami'an kiwon lafiyar Falasɗinawa. Wannan harin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu Kiristoci a zirin suka fara gudanar da addu'o'in Kirsimetin bana. A wani harin na daban ma, sojojin na Isra'ila sun da gargaji Gaza tare da kashe mutum biyu a cikin wata mota a kudancin garin Almawasi da kuma wani harin na arewacin Gaza. A halin yanzu dai kusan Falasɗinawa miliyan 2 ne ke neman kare kansu daga sanyi a yayin da Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a zirin. Farashin barguna da itace da kuma tufafi ya yi tashin goron zabi saboda yanayin sanyi da ake fama da shi. Rahotanni da ke fitowa daga yankin Jalisco da ke yammacin ƙasar Mexico sun bayyana cewa aƙalla mutum bakwai sun halaka bayan faduwar wani ƙaramin jirgi a cikin duhun daji. Jirgin mai lamba 207 ya baro garin La Parota ne a jihar Michoacan, makwabciyar garin na Jalisco. Hukumomin garin sun faɗa a shafukan sada zumunta cewa haɗarin ya auku ne a wani wuri mai wahalar nisa ko kuma mai wahalar isa. Tun da farko dai wato hukumar kare fararen hula ta garin ta bayyana cewa an ƙirga gawarwaki bakwai, amma ba a iya tantance ko su wane ne ba. Hukumomi sun ƙara da cewa suna jiran zuwan masu binciken kwakwaf domin ɗaukar gawarwakin, kuma suka ce babu wani mutum da ya saura da ba a gani ba. Jam'iyyar da ke kyamar baƙi a Jamus AfD ta shirya wani gangami a yau Litinin a birnin Donplatz domin girmama mutane da mota ta take a kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg na Jamus, wacce ake sa ran za ta zamo 'yar takarar neman kujerar shugaban gwamnatin Jamus ta jam'iyyar a zaɓen da ke tafi a watan Fabrairun 2025, Alice Weidel, da kuma wasu 'yan siyasa ka iya halartar gangamin. Katin gayyata na gangamin ya ce abin da ya faru na mutuwar mutane biyar a kasuwar ta Kirsimeti ya nuna haɗarin da ke tattare da shigar baƙi ƙasar ta Jamus. A ɗaya ɓangaren kuwa akwai wani gangamin da ya kasance kishiyar wadda AfD ke shiryawa a kusa da kasuwar da harin ya faru, kuma takin gangamin shine kar a baiwa ƙiyayya dama. Da maraicen Juma'a ne dai wani ɗan ƙasar Saudiya mai suna Talib A ko kuma Talib A da ya yi ridda kuma yake sukar musulunci ya tuƙa mota kan dandazon jama'a da ke cin kasuwar Kirsimeti tare da kashe mutum biyar da kuma jikkata wasu 200. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Sojojin ƙasar Philippines sun sanar cewa za su sayi makamai masu linzami ƙirar Amurka domin kare tekun ƙasar daga barazanar China mai ƙarfin faɗa a ji a yankin. Wani janar ɗin sojin ƙasar Roy Galido ya faɗa wa taron manema labarai cewa za a sayi makaman ne bayan ganin aikin da suka riƙa yi wajen kariya yadda ya kamata. Janar Galido ya ce an shirya sayo makaman daga Amurka, kuma ƙasar ta fahimci za su taimaka wajen kare muradunta na tsaron teku da kuma jiragenta na ruwa. Ƙasashen Philippines da kuma China dai na takaddama kan iyakokinsu na teku, lamarin da ya sa Philippines ɗin ke kallon China a matsayin barazana. A cikin watan Afrilun wannan shekarar shugaban Amurka Joe Biden ya yi alkawarin bayar da kariya ga Philippines yayin da jiragen ruwanta na jigila ke fuskantar hari daga China a tekun kudancin China. Shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Donald Trump ya faɗa cewa mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya Elon Musk ba zai zama shugaban Amurka ba saboda ba a haife shi a ƙasar ba. Trump ya faɗi haka ne a wani taron manema labarai da jam'iyyarsa ta Republican ta shirya a Phoenix na birnin Arizona. Mr. Trump ya ce abin da ya sa Musk ba zai zama shugaban ƙasa ba shine an haifi mai kamfanonin Tesla da SpaceX ɗin a Afirka ta Kudu. Kundin tsarin mulkin Amurka dai ya faɗa ƙarara cewa dole sai an haifi mutum a ƙasar kafin ya zama shugabanta. Shugaban mai jiran gado ya yi wannan furucin ne saboda caccakar da wasu 'yan jam'iyyar Democrats ke masa, inda suke kiran shahararren mai kuɗin wato shugaba Musk. To sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na yanzu za ku ji cewa cece kuce ya barke a Senegal kan batun soke dokar yin afuwa ga waɗanda ke da hannu a tashe-tashen hankulan rikicin siyasar ƙasar. Sannan a yayin da ake shirye-shiryen bikin Kirsimeti a wannan makon, zaman lafiya na ƙara samuwa tsakanin mabiya addinai a jamhuriyar Nijar. To amma bari mu buɗe shirin kan batun tsaro daga nan Jamus. Ƙwararru a kan yaƙi da ta'addanci a Jamus ɗin sun zargi jami'an tsaron ƙasar da sakaci kan harin mota da ya kashe mutane tare da jikkata wasu da dama a kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg a gabashin ƙasar. Abdulrahim Hassan ya bibiyi labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Cikin yanayi na jimami, mazauna birnin Magdeburg sun halarci kasuwar Kirsimeti da ke kusa da majami'ar St. John a jihar Saxony-Anhalt a gabashin Jamus. Sun yayyafa furanni tare da sa kendira ga mamatan. Reda Weka na cikin mutanen da suka yi addu'ar bankwana ga mamatan da wani mahari ya taka da mota a kasuwar Kirsimetin a ranar Juma'ar da ta gabata.
Ich bin jetzt das zweite Mal hier, ich war gestern gleich hier, Blumen gebracht und das hat mich so mitgenommen und musste ich heute gleich nochmal Nachrichten wieder, wie viele Blumen gekommen sind.
Ina cikin baƙin ciki sosai.
Das wollte ich nochmal angucken.
A gare ni babu sauran wani farin ciki a wannan Kirsimeti ta bana da ma sauran wannan shekara.
Das aber ich Krank, grausam.
Tuni dai 'yan sanda suka tsare maharin mai suna Taleb Al-Abdul Mohsin, ɗan ƙasar Saudiyya mai shekaru 50, a wurin da ya kai hari da motan. A shekarar 2020, maharin ya yi wa Jamusawa barazana a shafin X cewa za su girbi abin da suke shukawa na musgunawa baƙi 'yan gudun hijira daga Saudiyya a sansanonin 'yan gudun hijira. Dr. Hans Jacob, wani babban darakta ne a hukumar yaƙi da ta'addanci, ya zargi sakaci a ɓangaren tsaro bayan tabbatar da cewa ƙasar Saudiyya ta hankaltar da hukumomin Jamus akan barazanar da maharin ke yi tun bara.
It's very clear that the various layers of security protections in Germany had some holes in it and like slices of Swiss cheese, holes find now there were times where you had this failure, but also had warnings domestically in Germany
A bayyane yake cewa matakan kariya daban-daban na tsaro a Jamus suna da rauni, kuma wannan shi ya ba da irin wannan dama na kai wannan mummunan hari da aka gani akan jama'a.
to the police. And then, of course, you had the physical barrier failures or gaps on the Christmas market.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi alkawarin gudanar da bincike mai zurfi akan ko jami'an tsaron ƙasar za su iya daƙile harin da aka kai a kasuwar Kirsimetin. Ministar cikin gida da shugabannin hukumomin leƙen asiri na ciki da wajen Jamus za su fuskanci tambayoyi daga kwamitocin majalisar dokokin Jamus biyu a ranar 30 ga watan Disamba, bayan da jam'iyyun adawa suka buƙaci bahasi akan harin a cikin gaggawa. Idan muka koma birnin Magdeburg, birnin da ake makokin, sama da masu kyamar baƙi 2,000 ne suka yi tattaki suna masu cewa waɗanda ba su son Jamus to su fita su bar ƙasar. Yanzu haka dai sama da mutane 40 ne ke kwance a gadajen asibiti daban-daban sakamakon harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane guda biyar a hukumance. To sai dai hukumomi sun sake buɗe kasuwar Kirsimetin, amma an tsaurara matakan tsaro.
To a gaida Abdulrahim Hassan da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu nufi Afirka, ƙasar Chadi, kan batun siyasa daga na alhini a Jamus. Kawunan 'yan siyasar ƙasar ya ɗau zafi yayin da ake ci gaba da yaƙin neman zaɓen 'yan majalisar dokoki. A ranar 29 ga wannan watan na Disamba ne da ake sa ran jam'iyyu daban-daban za su fafata a wannan zaɓe da ke ɗaukar hankali a ƙasar ta Chadi. Ga wakilinmu Abdulrazak Garba Babani ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Injamena.
A wannan mara dai sababbin 'yan siyasa ne suka bullo kai, mafi yawansu kuma matasa ne da suke fuskantar ƙalubale, inda jama'a ke ganin sun fito ne ba don wai yi wa ƙasar aiki ba, sai domin gina kawukansu, ba wai al'ummar ƙasar da kuma ƙasar ba. Dr. Harun Idris Adam dai, wanda aka fi sani da Harun Alkutubi, ya ce:
يعني الناس شولوني شولوني كده واختاروني وانتخبوني، بعد ذلك كل واحد منا يريد أن يكسب كسبا من المال فقط دون أن يعمل أي عمل، ونحن يحفز المصلين الناس اللي كان عندهم وطنية يقوموا يعني بعمل يعني لتطوير أو
A 'yan kwanakin nan akwai 'yan takarkaru da suka fito yaƙin zaɓe haikan da haikan, inda kowanne ke cewa a zaɓe ni, a zaɓe ni, Amma hakika mafi yawansu ba su da cancanta, kuma mafi yawansu sun fito ne domin wato yi wa kayukansu aiki, ba wai al'ummar ƙasar ba. Sai dai ni fata na Allah ya baiwa masu kishin ƙasa, akwai su kalilan a cikinsu, Allah ya ba su.
هذا ما أرجو من المنتخبين.
Shi kuwa Dr. Harun Abdullahi Ahmad na Jami'ar Sarki Faisal a birnin Injamena game da hakan ya ƙara da cewa.
Wannan yaƙin da ake yi a gaskiya saboda Allah, mutanen da aka zazzabe su kuma mutanen da suke so su yi takara don saboda su je su gaji waje abun da ake kira communal intikhabat in communal, majalisar dokoki, duk wannan mutanen da aka zaɓe su a gaskiya wa'ansu daga cikin su su cancanta ba a zaɓe su a wannan waje. Saboda me? Saboda wallahi waɗansu ma ba su da diplom, ba su da ma wannan ilimi wanda zai kai su har wannan zuwa wannan. To idan mutum baka da ilimi, ya za a yi in ka je ka yi wa ƙasa aiki? Saboda haka abun da nake kallo, su wannan mutane ne da aka cika gurbi da su, kuma mutane ne su ma kansu kamar dai sun tafi za su zo su yi zaɓen ne saboda don su samu wani abu daga wannan. Amma kam yi wa ƙasa aiki a gaskiya kam cikin su kusan wajen 50 yani ba su iya gaddamawa gwamnati aiki ba kamar yadda ake so.
Amma ɗan takarar jam'iyyar MPS mai neman kujerar ciyama na ƙaramar hukumar Arrondissement na shida, wato Hassan Muhammad Bako, ya kare manufarsu ne na shiga shi wannan zaɓe kamar haka.
Kuma ni dai tsofon ɗan takara ne kuma tsofon ɗan siyasa ne, na daɗe ana dama da ni, kuma jama'a sun san manufar mu kuma sun san yadda muke tafiyar da al'amarin mu, kuma 'yan local government mu, mu'amalan mu da shiga da fitan mu da abubuwan mu duk sun sani, kuma sun san nufin yadda muke so akan mu yi wannan aikin. Amma lokaci ne na sabon jini, su ma su shigo, su ma su adama da su, su ga yadda ake yi.
To cancanta ko kuma rashin cancanta ya saura ga wayanda ake yi domin su, wato masu zaɓe, jama'a talakawan ƙasar, zaɓi ya saura gare su. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga Injamena, ƙasar Chadi.
To har yanzu dai muna ɗaya daga cikin ƙasashen da Faransa ta rena, inda a Senegal cece kuce ya ɓarke game da batun soke dokar yin afuwa ga waɗanda ke da hannu a tashe-tashen hankulan da suka biyo bayan rikicin siyasa da ƙasar ta yi fama da shi tsakanin 2021 zuwa da 24. Wannan lamari na zuwa ne bayan da jam'iyya mai mulki ta Pastef, wadda ta yi alkawarin soke dokar a lokacin yaƙin neman zaɓe, ta samu gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ne ya samar da wannan doka da ake cece kuce a kanta a jajibirin babban zaɓe wanda aka gudanar a watan Maris na 2024. Kusan fursunonin siyasa 1,000 ne, ciki har da shugaba mai ci Basiru Diomaye Faye da firaministansa Usman Sonko, suka amfana da dokar, wadda ta kawo ƙarshen zamansa a gidan yari tare da ba su damar zuwa yaƙin neman zaɓe wanda jam'iyyarsu ta Pastef ta lashe. Dukkaninsu biyu dai an tsare su ne bisa laifin kiran boranta da zaune tsaye da kuma yin barazana ga zaman lafiya. Sai dai Tierno Amadu Sau, wani kusa a jam'iyyar mai mulki ta Pastef da ya share watanni 12 cikin komar kotu a wancan lokaci kan zarginsa da halartar haramtacciyar zanga-zanga, ya ce dama an yi dokar ne don kare waɗanda suka ci mutuncin jama'a a lokacin gwamnatin Sall, musamman jami'an tsaro da suka yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu bore.
C'est à la suite de mon placement sous contrôle judiciaire que j'ai perdu mon travail.
Ya ce tsare ni da aka yi a gidan yari a wancan lokaci ne yasa na rasa aiki na. Abin da muke buƙata kawai shine a zakulo masu hannu a abin ashan da ya faru domin su fuskanci shari'a.
C'est que les responsabilités soient situées.
Shi ma dai Bara Ernest Diang ya fuskanci tsari na tsawon watanni 8 a shekarar 2023 kan zarginsa da halartar wata zanga-zangar da aka shirya ba tare da izinin hukuma ba. Ko da shike an sallami Bara Ernest Diang tun ma kafin a rattaba wannan doka, amma ya ce ya zama wajibi a soke ta don a yi masa adalci saboda ba a same shi da laifi ko na misƙala zarratin ba.
Est-ce que c'est un crime d'être à quelque part où il y a des
Ya ce shin wai laifi ne ka halarci gurin da aka shirya zanga-zanga? Kashi 95 na waɗanda aka tsare ba a same su da laifi ba. Wasunsu sun fuskanci ukuba da azabtarwa, ya kamata a fidda musu haƙƙinsu.
Il faut réparer ça.
A lokacin yaƙin neman zaɓe dai, shugaba Diomaye Faye da Usman Sonko sun yi alkawarin soke dokar muddin suka samu nasara, abinda kuma ya ƙara zaburar da magoya bayansu wajen fitarwa domin ba su makamin da zai kai su ga aiwatar da hakan.
A don haka ne ma in ji wannan 'yar siyasa daga ɓangaren 'yan adawa, kyan alkawari cikawa.
C'est une promesse de campagne qu'ils ont fait.
Ta ce alkawari ne da suka ɗaukar wa al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓe, sun ce Macky Sall ne ya yi dokar kuma idan suka samu mulki za su soke ta. A don haka mu ma daga ɓangarenmu na 'yan adawa muna jira a soke wannan doka.
On attend qu'ils suppriment ça.
Da dama dai daga cikin masu goyon bayan soke dokar na so ne a zakulo waɗanda ke da hannu a kashe-kashen da aka yi a lokacin rikicin siyasar da ya ɓarke a Senegal, wanda aka ɓoye sahihan alƙalman yawan mutanen da suka rasa rayukansu. A lokacin da aka rattaba dokar dai, tsohon shugaban Senegal Macky Sall ya ce ya samar da ita ne da nufin kawo yalwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar bayan gagarumin rikicin siyasa da ta yi fama da shi daga 2021 zuwa 2024.
Rahoton Muhammad Tijani Hassan kenan, kuma kuna sauraron shirin safe ne daga nan DW Hausa. Shafinmu na dw.com/hausa shine za ku iya zuwa domin sauraron mu kai tsaye, haka ma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook da YouTube. Salihu da Musman ne ke gabatar da shirin. To madalla, yanzu kuma za mu nufi Najeriya. Rashin takardun kuɗi a hannun mutane a ƙasar na ci gaba da kawo gagarumin koma baya ga 'yan kasuwa, musamman masu fataucin dabbobi zuwa kudancin ƙasar. 'Yan kasuwar da dama ba sa bayar da kayansu ba tare da an ba su kuɗi a hannu ba saboda yawaitar rahotannin damfarar mutane ta irin wannan hanya. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba daga jihar Katsina na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya dai 'yan Najeriya sun saba da abin nan da 'yan magana ke cewa shagari ɗaugalma, wato a yi ciniki a ba da kuɗi a hannu nan take. Sai gashi ƙarancin takardun kuɗin na neman sauya harkokin kasuwanci a ƙasar, inda wasu ke fuskantar gagarumin koma baya. Abdu Abdu Mai Aduwa wani mai safarar dabbobi ne a ƙasar.
Musamman ɓangaren dabbobi. Wannan ƙarancin kuɗi da ake fama da shi, in ka sai dabban mutum wani bai san ba menene ma transfer. Kai kuma ka je neman kuɗin, babu inda za ka je ka nemo ka samu shi. Idan ka zo ka cewa mutum za ka ba shi caji ma a saka mai kuɗin wannan, ba zai yadda ba. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mu matsala a harkar kasuwancin wannan, saboda Allah ta gurgunta al'amura na kasuwanci, rashin wannan kuɗin a hannun mutane.
Karancin takardun kuɗin a hannun al'umma ya sa 'yan kasuwa da dama dakatar da zuwa wasu kasuwanni a jihar Katsina, saboda koda sun je tamkar wahala ce, sakamakon ba a samun masu kuɗi a hannu da za su sai kaya su biya. Abdulkarim Ɗan Iya na daga cikin 'yan kasuwar da suka ɗau irin wannan mataki.
Dalilin shi wannan cashless da ake nan, wasu da dama daga cikin ma masu so kayayyaki gaskiya sun bar zuwa kasuwa. Kusan za a sai kayan sai a ce za a tura ma kuɗi, a yi ta ja maka rai, ana ta abubuwa na jare haka tsakaninka da su masu sayan. Ni kaina sai na shiga cikin Nijar na so kaya, amma dalilin wannan cashless din kuɗaɗen ba sa samuwa. Misali, tunda mutum zai zo ku yi ciniki da shi yadda ya kamata, to amma ƙarshe zai ce bari ya tura maka, sai ku tsaya ku yi ta jeren giya ana ta abin nan. To kai ka je ka zuba kuɗi ka so kaya, su wanda kaje za su ba su zan wani cashless ba, dole ne kuɗi a hannu zaka ba su ka sai kaya, kuma ka zo nan ka raba kaya a cashless.
Sai dai a cewar masana harkokin tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, na cewa ƙarancin takardun kuɗin ba aibu ba ne ga tattalin arziki. Sai dai matsalar Najeriya bata kai ga bunƙasa yin hada-hadar kuɗaɗen ta yanar gizo ba.
Su banki shi ya kamata a ce sun samar da network mai kyau, sun samar da facilities masu kyau. Shi kan shi ATM ɗin, duk lokacin da kai ka ba da za a yi aiki da shi, a yi aiki da shi cikin ƙwarewa da sauran makamantansu. So amma za ka ga a Najeriya ba haka ba ne ba. Wani lokaci ma kana iya ganin shi sabis na banki duka ya ɗauke.
A Najeriya dai an fara fuskantar ƙarancin takardun kuɗi ne tun lokacin da tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar, inda bankuna suka riƙa ƙayyada adadin abin da mutum zai iya cira a rana ko a mako ko kuma a wata. Abin da har yanzu ke ci gaba da bibiyar al'ummar ƙasar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To daga Katsinar bari mu sulale mu bi ta Daura mu shiga jamhuriyar Nijar.
Da yammacin ranar Lahadi ne aka kammala wani taro na shekara-shekara da ƙungiyar farar hula ta Alternative Espaces Citoyens ta shirya. Taron da aka gudanar a birnin Yamai ya mayar da hankali ne kan hanyoyin da mazauna karkara da suka hada da manoma da makiyaya da ma sauran ƙungiyoyin fararen hula za su samar da isasshen abinci da kyakkyawan zamantakewa tsakanin al'umma. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da wannan rahoton.
Dama dai babban burin na ƙungiyar ta Alternative shine na baiwa mazauna karkara sani kan muhimman batutuwa da suka shafe su a zamansu na karkara, kamar na farko fannin samun abinci wanda 'yanci ne ga kowane ɗan adam, da hanyoyin kiyaye tashin hankali a zaman da ake a tsakanin al'ummar ta hada da makiyaya da manoma, da sanar da su dokoki daban-daban na ƙasa wanda a matsayinsu na 'yan ƙasa ko wakilan jama'a za su san su har ma su sanar da wasu. Su ma daga nasu ɓangare mazauna karkara na fito da nasu bayanai daban-daban tare da isar da kiraye-kiraye ga gwamnati kan tarin matsalolin da suke fuskanta a cikin zamantakewa ta karkara. Jiyori Ibrahim shine mai kula da wannan fanni da ke shirya wannan babban taro a ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, inda ya ce wannan taro na daga cikin irin gudunmuwa da kungiyoyi ke baiwa gwamnati.
Duka shawarorin da mutane suke ba da mun wallafar da shi saboda shugaban ne su gani, kuma na fatan su yi amfani da shi, su yi aiki da shi saboda cin gaban ƙasar nan. Kamar yanzu aka diba ƙorafe-ƙorafen da mutane ke yi a nan gurin, sun ce hilallakai na noma yanzu ana nan ana tarbi da ciki da su, ana ɗauka ko kuma wasu ko an ba su takardu aka yi wani kwanaki kwanaki sai su ga ba su da wani amfani saboda ba a nan ga kiyaye kariyar da wannan takardun suka ba su. Ya kamata a ce in mutum yana da haƙƙin shi to a kare shi gare shi saboda kan wani mai ƙarfi ya zo ya yi amfani da ƙarfin shi ya ɗauke abubuwan da ke.